Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta mu ta Darul Fikir mai tarin albarka, wata take kan titin Misau Road a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan guri mai tarin albarka, wanda alhamdulillahi a karatunmu da zai gudana a yau a irin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wata ta daidai da yammacin 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da yammacin 5 ga watan March shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. A karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma mun kammala bayanin aya ta 39. Yau za mu tashi kan aya ta 40 daidai, haka ne ba? Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله. أكرمك الله، تفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, a قل, ka faɗa musu ya Rasulallah, أرأيتكم, ku bani labari, إن أتاكم عذاب الله, idan azabar Allah subhanahu wa ta'ala ta zo muku, أو أتتكم الساعة, ko kuma alƙiyama ta zo muku, أغير الله تدعون, shin za ku kira wani Allah subhanahu wa ta'ala ne, إن كنتم صادقين, idan har abin da kuke bauta wa na gumaka suna amfani da gaske, su za ku kira, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai taimako na asali za ku kira? Nan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa wato duk halin da ɗan adam yake ciki, in kaga yana girmama wani abu a matsayin Allah ko yana bauta wa wani abu a matsayin Allah, to kawai yana yi ne, amma ba har zuciyarsa ta ko'ina bai gane Allah ba wannan ya gane. A'a, yana gane Allah. Me yasa yake gane Allah? Idan bala'i ya same shi, yana iya gane cewa wannan abubuwa da ya riƙe su yake bauta musu ba su iya fidda mutum daga cikin halin da yake ciki, har sai an koma wa Allah subhanahu wa ta'ala na asali, sannan a samu biyan buƙata, sannan a samu ɗauki daga halin da ake ciki. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake gaya mana shine, idan har azabar Allah subhanahu wa ta'ala ta zo musu, shin akwai wani mutum ko wani gunki wanda zai iya ɗauke musu azabar Allah ɗin su zama sun fita daga cikinta, sun dawo cikin hutu ko jin daɗi da nutsuwa? Ai ba wadda idan Allah ya saukar da azaba za su koma gare shi, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda za su koma masa a wannan lokacin. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, أو أتتكم الساعة, ko kuma a ce alƙiyama ta tashi, ga ku kun zo an tsai da ku a gaban Allah. To da aka zo aka tsai da ku a gaban Allah, to a wannan lokacin kuna da wani Allah subhanahu wa ta'ala da za ku kira a daidai wannan lokaci? Allah subhanahu wa ta'ala ya san wa'innan mutane ba su da wanda za su kira idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka Allah ya ce mana, بل إياه تدعون. Na'am, بل إياه تدعون.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana bal iyahu tad'un, bari dai ka ji, Allah subhanahu wa ta'ala za ku dinga kira, Allah subhanahu wa ta'ala za ku mai da hankali zuwa gare shi, ba za ku kira kowa ba sai dai Allah, saboda kun san a wannan lokacin ba mai ba ku gudunmawa, ba mai kawo taimako idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa wa'innan mutane duk halin da suke nuna za su bauta wa gumaka, za su riƙe wani Allah, to dukka aikin gangan ne. Idan bala'i ya zo sun san inda suke komawa.
Gaske.
To wannan kuma ba mushirikan zamanin baya ba, har mushirikanmu na yau, wanda za ka ga mutum yana nuna cewa kamar wani Allah subhanahu wa ta'ala zai iya taimakonsa, wani Allah subhanahu wa ta'ala zai iya masa wani abu. To za ka gane cewa wani Allah ba zai iya masa wani abu ba lokacin da ya ga bala'i ya yi yawa, to za ka ga ya dawo Allah subhanahu wa ta'ala yake kira kai tsaye, baya iya kiran wani Allah saboda ya san in ya kira wani Allah ba zai masa amfani ba.
Gaske.
Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa yakshifu ma tad'una ilaihi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye muku abin da kuke ta kiransa a kuna neman ya kawo muku ɗauki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma in sha'a, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ne zai yaye muku wannan abu da kuke ciki. Watan sauna ma tushrikun, Allah ya ce kuma za ku manta abin da kuke bauta, abin da kuke yi haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da shi, ma'ana abin da kuke bautawa za ku sake su ku dawo ku riƙe Allah da gaske. Na walaƙad arsalna.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. الله سبحانه وتعالى يتي بنا ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك، الله يتي حقيقة من أيكو منزني zuwa ga wasu al'ummu da suka zo kafin ka ya Rasulallah. Fa akaznahum bil ba'sa'i, Allah ya ce sai kuma muka jarrabe su da talauci. Wannan alba'asa ana nufin talauci da kunci da tashin hankali na rayuwa, ba don komai ba sun saba wa Allah. Allah yana ci da su, yana shayar da su, yana ba su lafiya, amma ba Allah suke bautawa ba, wani Allah suke riƙewa. Lokacin da suke riƙe wani Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fusata. Saboda abin da za mu duba mu gani yau, ko da a ce mutum ne ya ɗauki ɗawainiyarka, zai ci da kai, ya shayar da kai, ya maka sutura, sai ya ga kuma ka fi girmama wani mutum a duniya ba shi ba. Ai koya ne ransa zai ɓaci, zai ji damuwa, zai ji tashin hankali, ransa zai shiga damuwa. To yanzu wane ni nake taimakonsa, ni nake masa duk abin da yake buƙata, amma yanzu wane idan har ya tashi matsalar da take damunsa kaina zai yiwu, amma idan ka ga layin girmamawarsa kuma, to wani na yake miƙa wa girman ba ni ba. To wannan tsari da ɗan adam yake yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana tuhumar hakan gare shi, saboda Allah shi yake maka komai. To ya kamata kuma kowane lamarinka ya koma wa Allah subhanahu wa ta'ala. In daɗi ka ji, ka kira Allah. In kunci ka shiga, ka kira Allah. Abinda Allah yake buƙata kenan. To idan ka zama haka, to a daidai lokacin da ka shiga matsala, Allah zai ji da matsalarka, saboda da ka samu daɗi ma baka guji Allah ba. Amma mutane da yawa ko a yau idan ka ga mutum ya riƙe carbi, duk inda ka gan shi kawai yana jan carbi, to ya shiga masifa. Wallahi haka muke. In ka ga mutum ya riƙe carbi, ko kana ganin mutum a masallaci bayan sallar farilla ya tsaya yana nafila, wallahi mafi yawa sun shiga masifa ne. Amma idan ba sa cikin masifa, kuɗi yana zuwa yadda suke da buƙata, in Allah ya yadda zai iya sallah sau 5, wallahi bai yi nafila raka'a biyu ba. Kuma idan dai tsayuwar dare ne, wai ka gan shi ya tsaya da daddare ya fasa baccinsa yana nafila? A'a, ba dai shi ba. In ka ga ya fara ƙiyamun laili, to wata masifa ce ta kunno kai. Masifar kuma da Allah ya ɗauke masifar, to zai san yadda zai yi kuma ya koma gidansa na da. To Allah subhanahu wa ta'ala baya son haka. Abinda Allah yake so, lokacin kana cikin daɗi ka je wa Allah, lokacin kana cikin kunci ka je wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda lokacin da yake cikin jin daɗi da yalwa yake zuwa wa Allah, ya tsaya a ƙofar Allah yana kiran Allah yana bauta mar, manzon Allah ya ce to lokacin da ya shiga kunci to zai ga taimakon Allah gare shi cikin gaggawa, saboda lokacin da yake cikin yalwa da wadata ma yana tare da Allah. To kun ga wannan yanayin al'umma yadda mutane suke kenan, da mutum ya shiga matsala za ka ga ya je gurin wancan malamin ya tsuguna, ya je gurin wancan malamin ya tsuguna, ya je gurin wancan malamin ya tsuguna. Duk malaman yankinsa da anguwarsa da garinsu ƙila rabi sai sun san shi. Amma fa da Allah ya kawo yalwa shikenan kuma in sun gan shi sai dai in yana ɗaga musu hannu zai wuce akan mashin, ko yana ɗaga musu hannu ya ɗan sauke gilas ta cikin mota zai yi musu haka. To Allah subhanahu wa ta'ala yana so a kowane lokaci ɗan adam ya zama yana tsaye a ƙofar Allah subhanahu wa ta'ala baya kaucewa. To idan har mutum ya zama haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai zama yana tare da shi a kowane lokaci. Don haka Allah ya ce mana a walaƙad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aiko wa al'umman da suka gabace ka ya Rasulallah manzanni, fa akaznahum bil ba'sa'i. Allah ya ce to da suka ƙi biyayya a manzannin, Allah ya ce sai muka jarrabe su bil ba'sa'i da talauci, wadarra'i da kuma jinyace-jinyace na rayuwa, suka shiga jinya, suka shiga hali da damuwa saboda jinya ta same su. Allah ya ce na musu hakan ne la'allahum yatadarra'un, ko za su kwantar da kai su dawo gurin Allah. Kenan yanzu a nan me aya take nuna mana? Ashe idan wani ka gan shi a cikin talauci, Allah ne yake son ya dawo gare shi, shi yasa ya jarrabe shi da talauci. Wani kuma fa in ka gan shi a cikin jinya, Allah subhanahu wa ta'ala ne yake son ya jarrabe shi da wannan jinya domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gane ya yake a gurinsa. Zai tafi gurin bokaye guri-guri, ana cewa ya je ya nemo a fatar kura da fatar kare da kaza da kaza, wasu abubuwa na shirka, za a dinga tura shi nan ne, ko kuma dai zai tsaya a ƙofar Allah yana roƙon Allah. Wasu idan jinya ta same su suna ganin jarrabawa. Kun san shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana amsawa musulmi mai masa biyayya, Allah kuma yana amsawa shedan wanda baya sallah yake saba wa Allah. Shi Allah na kowa ne. Shi yasa za ku ga har shedan yana roƙon Allah kuma Allah ya biya masa buƙata. Kina abin da muke so mu isa zuwa gare shi, da yawa a cikin mutanen da Ake zuwa ake kai musu kuka idan matsala ta faru? Sai ka ga mutum ya je gurin malamin can, ya je gurin malamin can, an mar addu'a, yana jin bai dace ba. Sai ka ga kuma ya tafi gurin wani wanda ma boka ne, ba wai boka irin na ma musulmi ba ma, a wanda kwata-kwata kafiri ne, baya sallah. Sai ya je ya kai masa kukan damuwarsa, sai kuma ya ga an dace. Idan aka dace, sai ka ga mutum ya dawo yana cewa, kai ni wa'innan wanda ba musulman ba anya, anya wa'innan wanda ba musulman ba anya. Shi fa ya fara shakku domin ya rasa waraka a gurin musulmi, ya kuma je gurin wanda baya sallah ya samu. To Allah kuma na kowa ne, zai iya bai ba wa musulmi mai sallah ba, ya ba wa kafiri wadda baya sallah, domin Allah ya jarrabi kowanne daga cikinsu. Kafiri in an ba shi jarrabawa ne, musulmi in an hana shi shi ma jarrabawa ne. Shine Allah ya ce mana wala ya'lamanna Allahu allazina
وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu. A ta hanyar jarrabawa ne Allah zai rarrabe wanda suke da gaskiya cikin imaninsu da Allah. Wala ya'lamanna al-kazibin, a nan ne kuma Allah zai rarraba masu ƙarya tsakaninsu da Allah. Don haka jarrabawa tana zuwa ne don Allah subhanahu wa ta'ala ya gane bayi ya matsayinsu yake na.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. الله سبحانه وتعالى يتي منا فلولا إذ جاءهم بأسنا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me ya hana su wa'innan mutane lokacin da azabar mu ta zo musu, lokacin da azabar nan tamu ta zo musu, Allah ya ce tadarra'u, me yasa ne ba su kwantar da kai sun koma ga Allah ba?
Na'am.
Kenan yanzu duk wanda ya ga kuɗi ya daina samuwa, ko kasuwa ta daina yi, ko kuma an kore shi a gurin aiki, ko kuma dai wani abubuwa na jarrabawar rayuwa sun same shi, me Allah yake so da shi? Ya koma zuwa ga Allah. Wannan shine abin da Allah yake so. Lokacin da jarrabawa ta yi yawa, to bawa, a matsayinka na bawa, ka koma wa mahaliccinka.
Na'am.
Don haka Allah ya ce me ya hana lokacin da suka ga jarrabawarmu da azabarmu da kuncin da muka saka musu ya zo ya same su, Allah ya ce me ya hana ba za su kankan da kai su koma zuwa ga Allah, su saki duniya, su bar duk wani abin da suke ganin cewa da yana suna zaton iya da amfani, yanzu kuma sun gane ba shi da amfani ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walakin qasat qulubuhum, sai dai maimakon su samu laushin zuciya su gane Allah ne ya kamata a koma masa, Allah ya ce to lokacin da muka jarrabe su, aka kawo musu fitina, talauci, jinya, Allah ya ce shi kenan, wasu kuma he zuciyarsu ta bushe, suka ƙara nisantar Allah. Wannan nisantar Allah da suka ƙara yi, sai Allah ya ce wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce shaiɗan ne ya jefa musu tunani, ya ƙawata musu tunanin cewa su nisanci Allah subhanahu wa ta'ala, su je su yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, kila a nan akwai mafita. Ita kuma mafita gaba ɗayanta tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yanda za ka saba wa Allah, in kana tunanin mafita tana wannan gurin, to Allah zai iya kin baka wannan mafitar, ya gaya ya za ka yi. Mutum nawa kuke gani A ce musu sai sun samo bakar kuliya su kai sannan za su yi kuɗi, sai su samo bakar kuliyar su kayi kuma ba su yi kuɗin ba. Za a ce musu sai sun nemo a kwandalar zamani kaza ko naira ta zamani kaza. Wannan akwai wai ruwan makuri da yake tsakiyarta, ko za a zo a ba da ruwan makurin ga shedanu su shanye ruwan makurin. To in sun shanye ruwan makurin za su zubo da kuɗi. An fahimta? Wasu kuma za a ce a nemo bakin kare wulik wanda ko sofanan baki babu a jikinsa. Wani zai je ya nemo. Wallahi wasu an wuce nan ma 'ya'yansu ake sawa su baya. Mutum zai ba da ɗansa ko ‘yarsa, sai ku ga ‘yar mutum ta rasu lami lafiya, ku kuna tsammanin ajalinta ne ya yi, ashe babanta ne je ba da ita. Wani kuma fa za a ce sai ya nemo namiji mai kusumbi. An gane? Duk inda aka ga mai kusumbi kawai a kamo shi. An fahimta? Sai ya je ya kai mai kusumbi yana buƙatar ya yi kuɗi. Shi yasa duk wanda suke irin masu kusumbin nan, sai ku ga ana cewa kwana kaɗan, kwana kaɗan, ai wani mai kusumbi an neme shi an rasa. Masu son su yi kuɗi ne suka ɗauke shi suka kai shi. To irin wannan duk yadda kai, wani sai ya ji ya gama kaiwa duk abin da ake buƙatar, sai a ce ko aljanin sun yi fushi, an fahimta? Ko a ce aljanin ai ka zo ba a lokacin sa'a ba, ko a ce ai sun zubo kuɗin, kuma kuɗin akwai wanda ai ya taɓa zuwa yayi, da aka tashi sai aljanin suka zubo kuɗin. Amma kusa abu da zai baku haushi, duk kowane kuɗi rabin 1,000 ya fito, rabin 1,000 kuma farar takarda ne. An fahimta? To da Allah ina za ka kai wannan kuɗin? Babu. Waye zai karɓa? To a haka irin wannan mutane saboda gaggawar son sai sun yi kuɗi. Shi ko Allah in bai so ba, wallahi duk bala'in ka sai dai kai haƙuri. E, ba yadda ka iya, shi Allah ba a masa dole. E, ba a masa dole, kawai ka bi shi kawai ka huta. In kuma baka bi shi ba, wahalar banza za ka sha wallahi, ba ta da amfani, ba za ta ma amfani a duniya ba, kuma ba za ta ma amfani a lahira ba. Haka Allah yake. Don haka yan uwa musulmi, mu gane idan Allah ya kawo jarrabawa, a matsayinka na mai imani, miƙa hannu ka karɓi jarrabawar hannu bibbiyu. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. Eh, shehu yana cewa idza kanatil aqdaru min malikal mulki fasiyana indi ma yusir wa ma yubki. Shehu ya ce idan kaddara ta zo daga Allah mamallakin mulki ne, ya ce to kaddarar da za ta sa mu mu kuka da kaddarar da za ta sa mu yi dariya duk muna kallon ta ɗaya ne. Saboda Allah shine kawai ake bi a zauna lafiya. Na'am.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء، فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana falamma nasu ma zukiru bihi, Allah ya ce lokacin da suka manta duk irin tunatarwar da manzanni suka yi musu. Manzanni sun ce a bar kaza, sun ce a bar kaza, mutum ya ƙi ya yadda, ya ƙi ya yi imani. Allah ya ce da hakan ta faru, misali Allah ya sa a yi musu nasiha sun ƙi ji, an jarrabe su da talauci sun ƙi ji, an jarrabe su da jinya sun ƙi ji. Allah ya ce to lokacin da muka ga haka, mun musu duk abin da za a yi musu na wa'azi sun ƙi. Allah ya ce to fatahana alaihim abwaaba kulli shay. Allah ya ce sai muka buɗe musu ƙofofin dukkan arziki.
Na'am.
To nan abin da Allah yake nuna mana, akwai wanda idan ya ɗan yi talaucin, kaga bayan talaucin ya ƙi bin Allah, Sai kuma daga baya kaga abubuwa sun zo sun miƙe, komai ya taɓa kuɗi. Fa Allah ne fa ya buɗe masa wannan ƙofa domin ya isa zuwa ga wutar jahannam. Wannan shine abin da Ibn Kasir ya ce. Wa qala Malikun an Zuhri: fatahna alaihim abwaaba sama abwaaba kulli shay. Qala raka'ud dunya wa yusriha, ya ce ana nufin sauƙin duniya, walwalar duniya da sauƙinta. Yace wa qad qala al-imam Ahmad: haddathani Yahya bin Ghailan, haddathani Rushdain, yani Ibn Sa'ad Abul Hajjaj al-Mahri, an Harmalata bin Imran an-Najibi, an Uqbata bin Muslim, an Uqbata bin Amir. Shi wannan Uqbatu dan Amir sahabi ne na manzon Allah. Dan haka shi Uqbatu dan Amir ya ce an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qal: idza ra'aytu Allah yu'ti al-abda, إذا رأيت الله يؤتي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. الله سبحانه وتعالى ya saukar da wannan aya. Imamu Ahmad bin Hanbal ya biyo ta wannan isnadin, ya ce mana sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Uqbatu bin Amir, Uqbatu dan Amir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan kuka ga Allah yana ba wa bawa duk abin da bawa yake so a duniya, tare da bawan yana saba wa Allah,
Na'am.
yana fa saƙo, amma komai ya taɓa kawai abin yana masa yadda yake so. Manzon Allah ya ce, fa inna ma huwa istidrajun. Manzon Allah ya ce wannan wani bala'i ne Allah yake nannaɗo masa shi a cikin ni'ima, shine istidraji. Ma'ana ai ta bashi, ai ta bashi, ai ta bashi, yadda ba zai ankara ba, sai dai kawai ya ga mutuwa ta ɗauke shi. Kusa akwai da za ku suna cewa, to muna dai yi, sai nan da shekara kamar 30 zan tuba. Wani kuma sai nan da shekara 10 zai tuba. Wani kuma to in yayi na shi kawai zai yi sau ɗayan nan, daga wannan sau ɗayan zai ce ba zai sake yi ba. An gane? Zai je ya yi sau ɗayan nan, daga wannan da in Allah ya yarda an rufe, ba za a sake ba. Yanzu za ku ga sau da yawa, shi yasa malaman hikima suke cewa mace mai samari da yawa, a matsayinka na saurayi, in dai ka ga iyayenta ba su iya yanke mata wani adadi na samari da za ta kula ba, ko kuma ta zama irin mace ce wadda kowa ma ya tare ta budurwarsa ne. E, kusa akwai irin yan matan nan a ce wancan ai budurwar kowa ce, kowa ma in ya tare ta za ka ga kaman akuya kawai tsayawa take. To idan har ta zama irin wannan, malaman hikima suka ce a matsayinka na mai ɗan hankali ka nisance ta. Suka ce dalili shine ƙila a cikinsu ta shaƙu da wani wanda shaƙuwar da kai ba ta yi da kai ba, kuma ta yi ta yi ya fito ya aure ta yaƙi. Kai kuma sai ka zo ka ce ai ka za ka fito, saboda wancan wanda ta fi so ɗin ya ƙi fitowa, sai ta yadda ta turo ka gidansu ka fito ka aure ta. To za ku ga irin wannan sai an yi sauran kwana 3 aure ko sauran kwana 2, za ta ce ya kamata ta je gurin wane ta masa bankwana, ko ma wani shi zai kira ta ce ya kamata ki zo ai ki mun bankwana. To wannan bankwanan fa, bayan ku kun je kun gama gwaji, kun ce babu komai, likitoci sun tabbatar muku, shi kuma a wannan sauran kwana 2 auren zai je ya yi zina da ita. Eh, za ta je ta bashi a za ta kai masa ziyara ta ƙarshe. To sai ka ga idan jarrabawa ta shigo, wasu matan suna iya shiga gidan miji da cikin waje ba a sani. Shi yasa za ku ga yanzu masu hikima ana ta ƙoƙarin a rage nisan tazarar gwajin. Ba a so a yi gwajin da nisa ya kai ɗan wasu kwanaki masu yawa.
Musamman kuma iyayen da suka zama masu hankali sosai, idan dai suka san wannan lokacin auren ya zo, ma ba sa taɓa barin mace ta fita daga gida a wannan tsakani. In kwa za ta fita, to ba a barin ta ta fita ita ɗaya, sai an haɗa ta da 'yan rakiya, saboda dukka gudun matsala. To mutane da kuka gansu, akwai wanda zai ce ai shi in yayi sau ɗaya ya daina, ko sau biyu zai ƙare, in yayi sau biyu ba zai sake ba. To irin wannan kuma shine za a samu matsala. Har barayi ma ai suna wannan, ce to mun je dai an yi wannan operation din, daga nan ni na tuba, ko sai a je gurin operation din kuma a kama shi, kaga shi kenan bala'insa ya same shi. To dukka wannan Ukbatu dan Amir ya ce bayan Annabi ya ce Allah ya masa istidraji ne, ya ce summa tala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hazihi al-aya: falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Ya ce bayan Annabi ya ce ana masa istidraji ne, ya ce sai manzon Allah ya karanta wannan aya a ƙarƙashin wannan, cewa idan har mutane suka ƙi jin maganar Allah, Allah yana buɗa musu kaga duniyar ta samu, saboda a ƙarshe bala'i ya faɗa musu. Ai akwai jama'ar Annabi Hudu alaihi salam, lokacin da Annabi Hudu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, suka ƙi saurara. Da Allah yake so zai musu azaba, sai Allah ya sa duk garin ya ɗau zafi na kwana 7. Garin ya ɗau zafi, duk gindin bishiya an kaje ji za ka yi kamar an hura wutar jin ɗumi, dole ka bar gurin. Duk inda kake ga za ka samu nutsuwa, in ka je kana ɗan hutawa, to za ka shiga kawai sai ka ji gaba ɗaya zafi ya yi yawa. Mutane suka dawo yawo ba riga, suka dawo kwanciya babu riga, zafi ya yi yawa, mutane suna tafiya da mahuci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wani gajimare ya zo ya tsaya a tsakiyar sama. Mutum ɗaya daga cikinsu sai ya tafi gurin da ya ɗan ga alamar inuwa, yana zuwa gun sai ya ji gurin babu wannan zafin da garin yake ɗauke da shi, sannan kuma ga sanyi. Kawai sai ya dinga kiran mutanensa da suke unguwar: "Wane, ku baro inda kuke, ga nan gurin ku zo, akwai sanyi. Wane, ku baro inda kuke, ku zo nan gurin ya fi daɗi." Su ma wane ga yawo, wane, wane ga yawo, wane, wane ga yawo, wane. Sai da dukka mutanen gari suka haɗu, kawai sun zo sun shiga ƙarƙashin gajimare suna jin daɗi. Yanzu kam ai buƙata ta biya, yanzu nan an sami inuwa. Da suka gama taruwa, sai Allah ya sako da bala'in ta cikin wannan inuwa, dukka sai Allah ya halakar da su. To mu gane akwai abin da wani abin zuma ce, amma cikin zumar akwai guba. Sa za ku ga masana suka ce duk wanda duk inda ya je an masa tayin abinci yana buɗe baki ya ci, wata ran zai ci ajalinsa. Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta iza farihu bima utu, har sai da suka shiga farin ciki da jin daɗi da abin da Allah ya ba su, suna ga ai dan Allah ya yarda da su ne, duk da saɓan da suke, ai yanzu kan Allah ya rabu da su. Allah ya ce akaznahum baktatan, sai muka kama su ba su tsammata ba, a rafkana kawai lokaci ɗaya Allah ya aiko musu da azaba. Allah ya ce fa izahum mublisun, sai ga su suna ta ɗeba tsammani daga rahamar Allah, suna ta koke, sun shiga hali. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Na'am.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى يتي فقطع دابر القوم الذين ظلموا. Wayannan wanda suka yi zaluncin, Allah ya ce sai muka yanke bayayyakinsu. Menene bayayyakinsu? Allah ya halaka su tare da dukkan al'ummarsu, ba a bar 'ya'yansu ba ko matansu, ballantana a ce shi kenan yanzu ai za su ci gaba da aihuwa su tayar da sabon a Sabar su tayar da sabuwar al'umma. Allah ya ce dukkan su mun haɗa su, mun halakar da su. Wani abin mamaki, bayan Allah ya halakar fa, sai kuma ya ce walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Kaji bayan ya yi azaba ya ce kai, dole a gode mu. Eh, Allah ne ya isa ai. An gane, ya yi abun ana jin an shiga bala'i, Allah ya ce kuma akwai abun a gode masa. Godiya ta tabbata ga Allah. To me yasa? Su da ai ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, an ƙi ji. To tunda su ba za su yi wa Allah biyayya ba, ai ba su da amfani su zauna a duniya. Na'am.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟
Na'am.
انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana قل أرأيتم, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ma wa'innan masu ƙaryata Alƙur'anin, masu taurin kai, ka ce musu أرأيتم, ku bani labari, in أخذ Allahu sam'akum, idan Allah ya ɗauke jinku, e, ga kunan da kunnuwa, amma Allah ya ɗauke, kun daina jin komai, wa absarakum, ga kunan da idanuwa, a ce Allah ya ɗauke idanun gaba ɗaya, sai dai idan gashi nan da haskensa da komai, amma fa ba kwa ganin abin da kuke da buƙata. Sai Allah ya ce masu wa katama ala qulubikum, kuma Allah ya ɗauko wani rufi ya sanya a zuciyarku, kuka zama ba kwa gane komai. To man ilahun ghairullahi ya'tikum bihi, ku gaya mun, shin kuna da wani Allah wadda zai iya dawo muku da jin nan naku, ya dawo muku da ganinku, kuma ya cire muku wannan rufi da Allah ya sanya a zuciyarku? Akwai? Ina babu. To ba a nan kawai Allah ya faɗi irin wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala, alarama ya ce mana qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تتقون؟
Afala tasma'un.
أفلا تسمعون؟ قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون؟
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Ku wanda kuke kafircewa Allah, Allah yana tambayar ku. Ku bani labari, ya Rasulullahi, ka ce musu su ba da labari. In ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan, bayan su muna dare ba, sai a ce Allah ya mai da duniyar kullun haka ne. Kullun kawai, kowane lokaci kawai ana cikin duhu, babu gari ya waye, babu rana ta fito, babu lokacin azahar rana ta canza, babu lokacin la'asar, ranar ma ba a ganta ba. Sai Allah ya ce man ilahun ghairullahi ya atikum bi diya. To ku gaya mun waye wanda ba Allah ba zai je ya jawo rana daga inda take ya kawo muku ita ku ga haske? Da Allah ya faɗi wannan sai ce afala tasma'una, shin ba za ku ji ba? Me yasa Allah ya ce afala tasma'un? Idan dare yayi Allah yana rage ƙarfin ido sai ƙara wa kunnuwa ƙarfi, sai zama abin da ba za ka iya ganinsa da ida ba, motsinsa kunnanka zai gaya ma akwai wani abu a nan gurin. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ankarar da kai ta hanyar kunnanka, sai ya zama ka samu wani ilimi. Shi yasa za ku ga dabbobin daji da suke daji, mafarauta ba sa tafiya farauta sai da daddare. Me yasa? Idan da rana ne, ai kowa yana kallon kowa, in sun gansu za su gudu. To bayan sun gansu za su gudu, su kuma dabbobin idan dare yayi a lokacin suke fitowa farauta. Amma kaga wannan duhun baya hana su ga mutum ko su gane ana bibiya su ko wani abu. Dalili, Allah yana ƙara wa kunnen su ƙarfi. Duk takun da kai da ka ɗan taka wani ganye ko wani itace ko wani kara, a kunnensu suke jinsa. To sai Allah ya ce afala tasma'u? Sai ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Allah ya ce to Allah yana sake tambaye su, ya Rasulullah, ka ce musu su baka labari idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu yini ya zama shine za a yi ta yi kawai, ba za a yi dare ba, shine sarmadan, za a yi ta kawai rana ne. War haka ɗin nan rana, lokacin ƙarfe 1n dare rana, 2n dare rana, 3n dare rana, 4n dare rana, kawai babu lokacin da ba rana ba ne kawai. Sai Allah ya ce man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi. Ku gaya min a cikin wadda kuke bautawa daga gumaka wanda ba Allah ba, waye ne zai je ya jawo muku dare daga inda aka ɓoye daren, ya kawo muku daren, taskununa fihi, ku zauna ku kwanta ku huta a cikin daren? Kaga dai dare a cikinsa ake hutawa. Shi yasa sai Allah ya ce taskununa fihi, lokacin da za ku nutsu ku kwanta ku huta. Allah ya ce ku gaya min waye ne idan na ɗauke daren ya san ma tukunna. To yanzu tukunna ma ba sai an je a jawo daren ba. Da Allah yanzu idan daren nan ya tafi, rana ta zo, ina daren yake tafiya? Eh, daren ina yake zuwa ya ɓuya? Kuma idan lokacin da rana ita ma lokacin ta ya ƙare, kuma daren ya sake zuwa ya karɓe ta. Wannan fa sai dai Allah kawai. Eh, Allah in yayi abinsa sai dai kawai a zuba ido. Shi yasa Allah ya ce to su bashi labarin waye wanda ba Allah ba wanda zai je ya jawo daren ya kawo shi. Shi kuma mu lura da aka zo maganar rana sai Allah ya ce afala tubsiruna, shin ba kwa gani? E, dare Allah sai ya amfani da ji, shi kuma rana ba sai Allah ya amfani da ido, gani. Shin ba kwa gani ne? To in kuna gani ya kamata ku gane babu wani in ba Allah ba wadda da ya cancanci bauta ba, wallahi babu wani in ba Allah ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana man ilahun ghairullah, man ilahun ghairullah ya'tikum bihi, waye wani Allah da zai kawo muku su? Unzur kaifa nusarrifu al-ayat. Allah ya ce ma ya Rasulullah, ya ce ka ga yadda muke jujjuya ayoyin. Allah ya ce summa hum yasdifun, har a hakan kuma suna ci gaba da kau da kai. Kalmar sadafu ɗin nan tana nufin al'ira, ɗauke kai, a nuna wa mutum gaskiya, a nuna masa abin da ya dace, sai kuma ya sake kangarewa, ya sake ɗauke kansa. Na.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. الله سبحانه وتعالى يتي منا قل أرأيتم، قل أرأيتكم، Allah ya ce ku kace musu ya Rasulullahi ku bani labari, in atakum azabullahi bagtatan, idan Allah ya jefo muku wata masifa bagtatan, lokacin da ba ku yi tsammani ba, au jaharatan, ko kuma masifar ta zama ga ta nan ido na ganin ido, nan bagtatan kila da daddare ta zo, Jaharatan kuma ta zo da rana. Hal yuhlaku illa alqawmuz zalimun. Allah ya ce shin akwai wanda za su hallaka in ba azzalumai ba? To a nan gurin mu lura da wani abu. A yau da duniya take kan wani zamani da lokaci. Me zamani da lokacin? Ƙasashen musulmai daban-daban, ƙasashen musulmi wajen biyar zuwa shida sun dafa wa kafirai su yaƙi masu sallah. A halin da ake ciki kenan, ƙasar Saudiya za a kai wa Iran hari, sai dai a kawo, tun da ita Amurka tana da nisa tsakaninta da Iran, to za ta turo sojojinta da makamanta, sai a zo a jibge su a ƙasar Saudiya. In za a yaƙi masu sallah, to ta cikin ƙasar Saudiya za a yaƙe su. So Saudiya su suka taimakawa ƙasar kafirai ta yaƙi masu sallah. In ka dawo su Qatar, in ka dawo irin su Dubai, dukkansu da sauran ƙasashen Larabawan su suka ba da guri a yaƙi masu sallah 'yan uwansu. Kuma karkace abin na aƙida ne, ƙarya ne, munafurci ne. Domin akwai aƙidar da tafi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Babu ita. Sannan ba wata aƙida da na yi imani da wannan kalmar shahadar, kana sallah ina sallah, kana azumi ina azumi, kana fidda zakka ina fidda zakka, kana aikin hajji ina aikin hajji. Ai rukunnan musuluncin ka yadda da su, na yadda da su. To dan me yasa idan ina sallah ni musulmi dan uwanka zaka ba da dama da ƙofa a zo a taɓa ni? Sai dai in dama kai ɗin munafikin musulmi.
Gaske.
Munafukai ne kawai, ba wani ƙari na biyu wallahi. Amma munafurcin ba wai talakawa da 'yan gari ba ne, munafurcin daga gurin jagororin ƙasashe ne. Saboda mu yanzu da Tinubu yake wasu abubuwan, muna goyon baya ne? Muna so ne? Ba ma so. Amma an ce Najeriya ta yi, ko mu yadda da mu ko bai ko kar mu yadda, ƙasar mu ce. Abin da yake faruwa kenan. Da Allah ya yi taimako, Iran ɗin kuma ta zama ƙasa ce wanda dama shekaru fiye da 40 sun san za a zo ranar da ake da burin a murkushe su, sai suka dinga shiri, suka dinga shiri tsawon lokaci. Kawai shiri suke yi na in duniya ce ma za ta yaƙe su, ba Amurka ko Isra'ila ba, sun san za su ɗan taka rawar gani.
Gaske.
To dan Allah, kai yanzu wace ƙasa ce irin Iran? Iran fa bata kai Najeriya girma ba, bata kai Najeriya yawan jama'a ba. To kai yanzu Najeriya za ta iya yaƙar ƙasa takwas ɗin nan? Ta ina za mu fara? Eh, sai dai addu'a kawai. A shiga ɗaki a ce su Malam Nasiru ku ɗau carbi ku ta ko ba shi ne ba? To amma ita kaɗai ɗinta ba ta nemi agajin kowa ba, take faɗa da ƙasashe takwas a lokaci ɗaya. Ta harba wa can, ta harba wa can, ta harba wa can, ta harba wa can, kuma tana harbawa tana nuna ɗaga yatsa, tana maka wonin, tana cewa in ka ɗaga baki kai magana, bala'in da zai zo ya fi wannan. Ana yi ana zare maka ido. Eh, in tunaninka an ji tsoro ne, to ba a ji tsoro ba. Wannan shine su abin da yake faruwa. Wai ƙasashen Turawan tsarin da suka ɗauka, so suke yi kada wani wanda ba su ba ya zama yana da makamin nukiliya, makamin da suke ce masa makamin ƙare dangi. Sun ce wai sauran ƙasashen ba su da hankali, idan suka mallaki nukiliya kila za su yi amfani da shi a abin da bai dace ba. Don haka yanzu ku Najeriya da kuke kallon ku da ku da shugabanninku a gurin Turawa ba ku da hankali. Eh, domin da kuna da hankali za a ba ku dama ku mallaki makamashin nukiliya. Kar ku yi mamaki ba, duk ƙasashen Afirka nan ƙasa 54 ba wanda yake da nukiliya ko ɗaya. Dukkan marasa zuciya ne, nema suke yi Bature ya yarda. To makamin ma dai mu saya ko alahuru. Aha. A ƙasashen musulmi ƙasa ɗaya ce take da makamin nukiliya, ita ce Pakistan, ita kaɗai ce. Su kuma ba Faransa tana da shi, Ingila tana da shi, Amurka tana da shi, a ita wannan matsiyaciyar ƙasar Isra'ila ita ma tana da shi, sannan su Jamus suna da shi su ma, ga Rasha tana da shi, China tana da shi. Duk ƙasashen da kafirci yake jagoranta, kafirai ne jagororin su, suna da makamin nukiliya, saboda an ce su suna da hankali, ba za su yadda su harba shi a abin da bai dace ba. Amma duk ƙasashen musulman Larabawan nan su ma ba su da hankali, saboda ba a ba su dama sun mallaka ba. Saudiya ba ta da hankali, an gane? Saboda ita ma ba ta da hankali, kar wata ran ta harba shi a inda bai dace ba. Dubai ba ta da hankali, an gane? Duk ƙasashen nan an ce ba su da hankali, shi yasa ba za a ba su su mallaka ba. Ita kuma Iran ta ce waɗanda suka mallaka ƙasa ne masu zaman kansu, mu ma ƙasashe, mu ma ƙasa ce mai zaman kanta. Abin da kuka mallaka a gidanku ba ku isa kuma na iyaka ku ce mu ba za mu mallaka ba. A'a, na sai fili, ka sai fili, ina gini na, kana gininka. Duk tsarin da ka saka a gidanka ai ra'ayinka, ni ma duk tsarin da in saka a gidana ra'ayina ko? To su Turawan yamma abin da suke so, su su tsarin da suke so a gidansu, sannan su leko gidanka su tsaya ta saman gini su ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kaza za ka yi. Su haka suke so. Haya, ba zai yiwu ba, marar zuciya zai karɓa. Yi mana, gashi ana yi. To kun ga wannan fashi ne. Shi kuma tintin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar musulmi suka daina fita yaƙi don ɗaukaka addini, ya ce suka ce wai kuɗi suke so su nemi guri su kwanta, manzon Allah ya ce ƙasƙanci sai ya danne su danne wadda sai awakinsu sun fi su mutunci. Wani abin da Annabi ya ce kenan. A yanzu ba haka ba ne? Ya faru. Yanzu an kama akuyarka za ka iya zuwa a daku da kai, amma yanzu in an harbe maka ɗan uwa ko yankin nafin sun kama, kira kuke kuna ba da haƙuri, kuna cewa dan Allah dan Annabi a taimaka, a hakan za ku ba da kuɗi. Kaga ɗan adam akuyarsa ta fi shi mutunci. Wannan shi ne. Allah ya taimake mu. Don haka rayuwar tana da buƙatar mutane a mai da hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Duk da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. A idan da tambaya, insha Allah za mu amsa, sai mu yi addu'a na.